املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك باليقين بنصر الله وبالتمكين. املأ قلبك باليقين بنصر الله وبالتمكين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, Ashiqul Janna, masoyin gidan aljanna. A cikin halkan da ta gabata mun faɗa abubuwa wanda ya kamata a ce musulmi ya kiyaye su saboda ya samu shiga cikin gidan aljanna. Za mu ci gaba a cikin wannan halka daga inda muka tsaya a halkan da ta gabata. Abu na 11, yaddan miji ga matan shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk matan da ta mutu alhali mijinta yana mai yadda da ita, dakhalatil janna. A ce mijinki ya yarda da ke, baki da matsala, hankalin shi kwance ne a kanki, kin kare kanki, kin kare dukiyar shi, kin kare 'ya'yan shi, kin mishi komai, baki da matsaloli, da haka ya yarda da ke. Da haka matan da ta mutu, wa ainihin matan da ta mutu mijinta yana mai yarda da ita, wannan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dakhalatil janna, ta ma shiga cikin gidan aljanna, ba wai za ta shiga ba ne, ta ma shiga. Haka za manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana. Wannan hadisin yana a cikin Tirmidhi, wa qala hadha hadithun hasanun gharib. Abu na 12 ko kuma abu na 11, الرضا بالله ربا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا وبالإسلام دينا. Duk mutumin da ya yarda cewa Allah subhanahu wata'ala shine Allah, shine abin bauta, yadda kuma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa manzo ne, Allah subhanahu wata'ala ya turo shi, kuma ya yarda da addinin musulunci shine addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Da haka duk mutumin da ya ce addinin musulunci shine addinin shi, Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, kuma annabi ne, kuma jakada ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya turo shi zuwa ga mutane kafa. Duk mutumin da ya imani da wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya yarda da Allah subhanahu wata'ala shine ubangijin shi, sannan kuma yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama manzon Allah ne, da haka wannan mutumi ya shiga gidan aljanna, wajabat lahul janna, aljanna ta zama wajibi akan wannan. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah, sannan ka yi imani da addinin musulunci. Wayannan abubuwan guda uku idan suka bi cikin jikinka suka zauna, da haka maza ke cewa wajabat lahul janna. Shi yasa daga cikin addu'o'i da ake so musulmi yayi da safe idan ya tashi shine ya maimaita wannan kalmomi sau uku: raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya, ko kuma wa bi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama rasulan nabiyya. Da haka mutum ya faɗa ka so uku da safe, ya faɗa ka so uku lokacin da ya yammata ko kuma da maraice. Abu na 12, kafilul yatim, cewa mutumin da yake ɗaukan nauyin maraya, ɗaukan nauyin maraya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah yake cewa ana wa kafilul yatimi fil jannati ka hatayn.
Ba za ka cewa ni da mutumin da yake ɗaukan nauyin maraya a cikin aljanna haka muke, haka muke 5 and 6, haka muke a cikin gidan aljanna. Da aka gane gashi, ana wa kafilil yatimi fil jannati ka hatayn, ka hatayn, wa ashara bi asbi'ihi ya'ni as-sababa wal wusta. Manzo Allah sai da ma nuna ishara saboda kuma ƙara fahimta da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka muke, gane gashi 5 and 6, sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzo Allah babu wani alheri face ya faɗa ma wannan al'umma, babu kuma wani sharri face manzo Allah ya nuna mana kada mu yi shi. Da haka wani ayyuka ne masu sauƙi. Ko nawa kake samu, ɗan abin da kake samu kaɗan, ka samu ɗan wani maraya a cikin anguwanku, baban shi ya rasu, ga maman shi, ya rinka tallan alale ko yana tallan wasu abubuwa, ƙosai ko ana zoɓo drink ko wani abu mai kama da haka, ko jinja. Da ya zo kuna tallan gyaɗa ko wani abu ya ɓata rayuwar shi. Dan me ba za a samu a cikin anguwa gabaki ɗaya a ce akwai wane muna tare da shi masallaci ɗaya muke sa sauran shi, yau ya rasu ya bar yaro ɗaya. A ce duka anguwa daga farko zuwa ƙarshe a rasa wanda zai ɗauki nauyin wannan yaro. Ya tashi da safe ya ga 'yan uwan shi yara kowa tafi makaranta, shi kuma an sa mashi tallan koko, an sa mashi koko yana bi gida ga kamu, ga kamu. Daidai lokacin da ga wasu yara su kuma a kamu ake siya a wato ainihin a haɗa musu su sha su tafi wannan makaranta, shi kuma aikin shi kawai tallan koko. Da haka ina musuluncin mu yake? Ina musuluncin mu yake? Musuluncin nan akhlaq ne. Da haka ka samu mutum yaro ɗaya maraya ko yarinya marainiya, ka ɗauki nauyinta, ka ɗauki nauyin shi. Yaya za ka ji yau kai ma idan ka rasu wani ya ɗauki nauyin 'ya'yanka? Kana jin tsoro yanzu haka da za ka rasu waɗannan ƙananan yaran wa zai kula maka da su? Kowane uba yana jin haka a cikin ranshi. Da haka kana so a yi maka, kai ma ka yi mana. Ba za ke cewa da ni da mutumin da yake ɗaukan nauyin maraya a cikin aljanna haka muke guda biyu, haka muke a tare. Sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗinka mashi kaya, kayan sallah, kayan makaranta, shi ma ɗan canza, yana jin ƙanshin ƙwai da sauransu. Wallahi wasu yaran marayun yara ba su cin nama a shekara daga sallah, ya kai wallahi wani sallah ma ba su cin nama. Sai dai a samu kifin gwangwani a ɗan yi abin nan maneji, ko kuma a samu wani kifi aka da sauransu a je yaran dai almuhim da sallah ta zo. Kai kuma ka manya-manyan kaji ka zo ka aje an dafa ma yaran ka sai tsalle-tsalle suke a cikin gida. Ga maƙocinka da kuma tare ya rasu, ka ɗauki nauyin yaron shi ɗaya ka kasa. ‘Ya'yanka su je abin da makaranta mai kyau, shi kuma yaro shi nan yana tallan ƙosai, yana tallan koko, yana tallan gyaɗa, yana tallan zoɓo. Yaranka su girma su zama mai abin nan, shi kuma ya zama mai gadi. Haka ke so. Kai in yaron ka zama mai gadi kana so, ba ana raina aikin gadi ba ne. Kowa akwai inda Allah subhanahu wa ta'ala ya aje shi, amma kuma kowa so yake ga yaron shi ya zama wani abu. Da kamar yasa ba za ka ɗauki yaro ɗaya ba ko yara biyu? Me zai sa a cikin anguwa ba za a kafa jam'iyya ba? Ana tara kuɗi asusu cewa wannan la Allah, wannan idan muka samu maraya a cikin anguwanmu za mu ɗauki nauyin shi da wannan kuɗin, mu biya mashi kuɗin makaranta, mashi duk abin da ake ma yaro, ta hanyar da ciya shi ma zai samu nafsiyar shi za ta yi kyau, zai ringa jin shi ma lallai yanzu ana kula da shi, ba zai ringa ganin cewa Allah sarki ne babana shi kenan, babana ya rasu, ya koma gefe yana kuka da sauransu.
Ba kuma kawai an ce saboda manzo sallallahu alaihi, wato an ce ka ya za ka shafa ma maraya kai, ka shafa mashi kai, ka ji tausayin shi da sauran shi, kuma za ka shafa mashi aljihu. Ba kawai ka shafa mashi kai ba. Haka idan ka shafa mashi kai, kowa zai iya shafa mashi kai. Za ka shafa mashi kai, ka zo wurin dai kawai wannan ka shafa mashi kai, ya aka yi yaro ka lafiya, Allah sarki baban ka rasu, Allah ji kanshi, ai dan gidan wane kenan. Ba za ka ciro kuɗi ka shafa aljihunka mana, ba ka shafa mashi kai kawai ba ka wuce. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Abu na 13, husnul khuluq. Nan ne da damu muke faɗuwa. Mutum za a iya mashi jaraba da dama, zai iya tsallake wannan jaraba, amma idan aka zo kyawawan halaye sai ga mutum ya faɗi. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, cewa wani abubuwa ne, waɗanne abubuwa ne suka fi shigar da mutum gidan aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake cewa faqala taqwallah, tsoron Allah. Mutum ya kasance yana jin tsoron Allah. Duk mutumin da yake jin tsoron Allah ɗaya ne daga cikin sababin shiga aljanna. Aka ce manzo Allah wa'anne abubuwa ne suka fi sa mutum ya shiga cikin gidan aljanna, wa'anne ayyuka ne wannan ayyukan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa taqwallah, jin tsoron Allah, wa husnul khuluq, da kyawawan halaye. Kyawawan halaye, kyawawan halaye ga sunan barkatai. Riƙon amana, wanda ya za amana ta yi ƙaranci, kyautata ma makwabci, kyautata ma ya kyautata ma kanka ma, haƙuri, taimakon magaji, rashin hasada, rashin giba, rashin annamimanci. Da haka wato husnul khuluq, kyawawan halaye. Haka za manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan wayannan abubuwan. Aka tambaye shi wayannan ayyuka ne suka fi sa mutum ya shiga gidan aljanna. Tsoron Allah da halaye. Halaye. Za ga mutum yana da addini amma ba shi da halaye. Wallahi idan ka ba shi kuɗin ka zai cinye ne. Idan ka ba shi amana zai bi ta kai ne kawai ya wuce. Amma za ka gan shi akwai addini. Bil muqabil kuma ka samu wani shi a fuskan shi da jikin shi ba za ka ce yana da riƙo da addini ba, amma kuma yana da halaye masu kyau. Baya ƙarya, baya sata, riƙon amana, haƙuri, baya annamimanci, baya hasada, baya giba, baya sauran abubuwa, baya yi. Amma kuma za ka gan shi shi ba shi da abin nan, a dai abin nan, yani masha Allah. Daidai lokacin da za ka samu mutumin da za ka gan shi a zahiri ga shi na riko da addini, amma kuma wallahi ba shi da halaye. Da haka ba a so ka zama can da nan, ka zama mutum tsaka-tsaki. Addinin musulunci addini ne ɗan tsaka-tsaki. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu mu kasance al'umma 'yan tsaka-tsaki. Ba mu wuce gona da iri, kuma ba ma yin ƙasa da abin da ake son mu yi. Da haka ka zama mai riko da addini a bayyane da ɓoye. Da haka husnul khuluq. Abu na gaba na 13 ko kuma na 14, hifdhul farji wal lisan.
Shine mutum kare harshe da kuma farji. Da haka kada mu manta da hadisin Mu'adh lokacin da yake ce ma manzon Allah, shin za a kama mu da abin da muka kasance muna faɗa? Manzon Allah ke cewa thaqilatka ummuka ya Mu'adh, kai can ka ya Mu'azu, shin ana jan mutane ala wujuhihim ko kuma ala manakhiruhim, yani ko kuma ala manakhirihim illa hasaid alsinatihim? Mu'azu, shin ana canya mutane akan fuskokinsu ko kuma akan harshensu ko wani abu? Ai ana yin haka ne a ja su a wuta ba don komai ba sai abin da harsunansu suka kasance suna faɗa. Maza sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk mutumin da ya imani da Allah ranar tashin alkiyama, falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗa alheri ko kuma kai shiru. Ka faɗa alheri ko kuma kai shiru. Ke faɗa alheri ko kuma ke shiru. Ba gulma, ba gulma. Yanzu mun ƙware gurin gulma. A ci naman wannan, a tsunkuro wannan, a ce kaza, wani mai ƙaton kai, za ka iya faɗa mishi a gaban shi yana da ƙaton kai. Wancan kwaikwaido ba ta da gashi, gashin da sa wallahi ba nata ba ne. Ina arwan ki to? Kin ci namanta, ka ci naman shi, ko ka neme shi gafara ko kuma Allah subhanahu wata'ala zai musu nama. Da ka ɗaya daga cikin abubuwan da suke sa mutum ya shiga aljanna shine kare wannan harshen jama'a, wannan harshen. Ya kare harshen shi. Idan ya kare harshen shi, ya kama hanyar aljanna. ‘Yan uwa masu kallon mu, zan dakata a nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu halka ta gaba da rai da lafiya insha Allahu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان. املأ قلبك بالإيمان وأنره بهدي القرآن، فبذلك ترضي الرحمن وتفوز بأسمى الجنان.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.